Kwana. Wa inna kasu alaramma sun warware wancan, sai dai wani.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Wai ni kai ka ce ba sauran imani ma sai ka yadda iyayen annabi kafirai ne kawai, sai ma ka yadda da wannan. Kai ban da dabba ma, dabba wa zai riƙa talla wannan abu? Wallahi sai dabba. Yo, ko kai da kake wa'azin, ko shi mai cewa iyayen annabin yan wuta ne, kullun ka kaddara babansa abu ma guje ya mutu a can wajen iyakar Mubi, dan Allah dan annabi kullun ka zo ka ce babanka kafiri ne, zai ji daɗi? Shikenan sai annabi za ku zo kuna talla iyayensa kafiri. Kaddara mun ma hakan ne, wai babanka kafiri ne, sai a zo a yi ta faɗa.
Shi faɗin ne.
Dan Allah ya zaka ji daɗi a wannan? Mutanen da hankali da tarbiyya ma ba su da shi, wai su za su kalubalanci Qur'ani. Me imani a wannan? Ladan ka nawa ka yadda da haka? Kuma mun ce ga Qur'ani a buɗa inda Allah ya faɗa, har sai ta matalauci ko sama da ƙasa za ta haɗe, baka da aya. Kai da ana da aya da yanzu baka ji ba, me kama da zancen ma babu a cikin Qur'ani. To shi yasa waɗannan maguza Allah ya ce wa inna kasu aymanahu, kun yi alƙawari za ku zauna lafiya da su, idan sun warware alƙawarin nasu min ba'di ahadihim, bayan yarjejeniyar tasu, wadanu fi dinikum, sun zo suna ta suka addinin ku, zagin rana daban na dare daban. To ku kalli wani abu, yau ba kafirai ba ne ke suka da zagin, masallata ne ke sukan Qur'ani. Bai ce kaza ba, ba kaza, ga tambaya kaza, ni ina da 10, wancan na 27, kawai sai dai ka kalle su, ko dai kai dariya ko ka tausaya. Wannan jinjina Qur'ani ne ko sukan ya kasa?
Suka ne. Su da wancan annabi ɗaya ne.
Shi annabi maguzawa ne suka yi, yau kuma shugabannin muminai ne ke sukan Qur'ani. Faqatilu aymatal kufur. To tunda an warware alƙawarin zama lafiya, to kaji fa inda ake yaƙin da wanda ba musulmi ba, ba haka kawai yaƙin hauka ba, dan yana shiga coci, dan yana kaza, ka je ka ce sai ka kashe shi. Waye ce maka dole ake addinin? Waye ce maka dole ne? Kun yarjejeniya da su za a zauna lafiya, sai suka koma bayan fage suka kashe muku mutane da gangan. To a nan faqatilu aymatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahun. Sai a yaƙi shugabannin, ai da su ake sa hannu. Ko duk kiristan Najeriya in za a sa hannu a zauna, kowa ya zo ya sa hannu.
A'a.
Da ayimma ake yi, ku zaɓo shugabanninku a sa hannu. To ba za ku je ma, ka duba adalcin Ƙur'ani, ba ta ƙananan za ku yi ba. Faqatilu aymatal kufr innahum la aymana lahum la'allahum yantahuna, saboda su hannu da irin wannan saba alƙawarin.
Lallai kuwa.
Sai ce to wai sai ku kwanta su warware alƙawari su kashe ku.
ألا تقاتلون قوما نكثوا أيمانهم وهموا بإخراج الرسول وهم بدؤوكم أول مرة أتخشونهم فالله أحق أن تخشوه إن كنتم مؤمنين.
Na'am. Ala tuqatiluna qauman, sai ku kwanta ba za ku yaƙi mutanen da nakasu aimanahum suka warware alƙawarin su ba, su su zo su ta kashe ku, sai ku kwanta ku buɗe ƙirji kuna kiran Usaini. Saboda Allah.
Gaskiya tsakani da Allah.
Sai ku kama hannu da hannu. Yanzu awwal wani fada da ya fusge da ƙyar tun daga lokacin ya bar ƙungiyar.
Ai dole.
An kama hannu da hannu an tara titi, ya ga bular ya barar da na kusa da shi, ya barar da wancan, kawai fusge da ƙarfin ya yi gudu, ya ce ya fita.
Tun da dama ya gare.
Ba a addini da haka. Ku dai kakku tsokana abin da zai kawo faɗa. Idan kuma an zo an ce za a ci mutuncin ku ba gaira ba dalili.